Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Dr. Zaki. Kamar kullum, yau ma na zo muku da labarai ne akan cryptocurrency. Sanin ku ne cewa yau an yi listing na PAWS a cikin exchanges. 'Yan baiwa suna expecting maƙudan kuɗaɗe, inda da yawa daga cikinsu suke tsammanin za a samu mahaukatan kuɗi a duk ranar da aka ce an yi listing na PAWS. Sai dai hakan bai yi daɗi wa 'yan baiwa ba, ba su samu abin da suke so ba. Mun jajanta wa 'yan baiwa, sannan kuma muna fatan cewa Ubangiji Allah ya sa arzikin da ake tsammani a PAWS ya fito ta wata hanya. PAWS dai ya shiga kasuwa ne akan 0.0003, inda ya faɗo har zuwa 0.0001, wanda idan dai zaka kimanta shi bai wuce 0.5 naira ba, wanda bai kai naira 1 ba kowane ɗaya. Inda 'yan baiwa kuma suna tsammanin kowane PAWS zai iya shiga kasuwa akan dala 1 a shigan shi kasuwa, sai dai hakan bai kasance ba. Wasu daga cikin influencers suna ba da shawara 'yan baiwa cewa faɗuwa a farko ko kuma akan wani project ba yana nufin faɗuwa akan sauran project gaba ɗaya ba. Inda Muhammad Kinkash ya yi magana akan cewa ya san mutum ɗaya wanda ya siya PAWS voucher na getting to 20 million naira, sannan yana jira ta shiga kasuwa domin ya samu riba. Ni ma na san mutane da yawa waɗanda suka siya a hannuna, wasu kuma sun siya a wani waje sun ajiye domin su samu riba. Sai dai asara tana kasancewa a cikin kowane kasuwanci. Ina jan hankalinmu mu yi haƙuri da irin wannan asara ɗin, Ubangiji zai cire mana ribar mu ta wata ɓangare ɗin daban. Sannan me kuke gani? Wasu suna ganin cewa wannan shiga kasuwa da PAWS ya yi yana nuna cewa babu wani project wanda zai zo shi ya ƙara shiga kasuwa kuma ya aikata abu mai kyau. Suna ganin cewa wannan shine ƙarshen Telegram mining. Wasu kuma suna ganin cewa yanzu aka fara Telegram mining, tunda akwai wasu sauran project da yawa irin su Bloom, irin su Hot da sauransu waɗanda za su shiga kasuwa daga baya. Me kuke gani? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Shin daga wannan ka daina Telegram mining ko kuma yanzu aka fara? Ubangiji Allah ya sa mu dace, amin.